الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا أهل رياض الصالحين، كما قال جل في علاه في القرآن: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. كما قال جل في علاه: ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. كما قال جل في علاه في القرآن أيضا: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Wannan maganganu ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda zan ɗan yi jan hankali a game da su a bisa kan halin da muka samu kanmu da ƙasarmu ta samu kanta. Don haka, kamar yadda kullum muke janyo hankali na 'yan uwa cewa ƙasarmu tana cikin hali na yaƙi, maƙiya sun kewaye mu, kullum muke hutowa mu jayo hankali game da waɗanda suke nemo su kawo fitina a cikin ƙasa, ko na rabe-raben kan al'umma, ko waɗanda za su je su haɗa kai da su da kafirai, saboda sun rasa wani abu na gidan duniya, suna so sai an zo an halakar da al'ummarsu da 'yan uwansu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To in kana neman kaskantattu, in ka zo bisa kan wannan ka ƙare. Menene? Saboda abin gidan duniya da zaka samu, wanda zaka mutu ka tafi ka bar shi, kake nema ka zo ka hallaka al'ummarka saboda kare muradun wa'ansu, ko wa'ansun kuma daga cikin kafirai, ku je ku haɗa kai da kafirai dan a zo a halaka 'yan uwanku. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To shi yasa muka ga ya zama wajibi a yanzu 'yan ƙasa duka su motsa, su farka daga barci. Wannan al'amari da ya afku jiya ya kamata ya kasance darasi a gare mu, yanda ko kullum magabatanmu suna jan hankali, suna tashi sun jajirce su gwada muku ƙasa a cikin halin yaƙi take. Allah saka ma 'yan uwa duka da suka yi ƙoƙari a jiya da dare ba su yi barci ba. Daga cikin wannan kafa, wannan kafa ta Ahlul Riyadu Salihin ba ta yi barci ba tun jiya har yau, a tsaye take. Mazaje suna nan suna ta fama, suna ta nasiha, suna ta janyo hankali. Sojojinmu muna kai musu jinjina ta musamman a game da jajircewar da suka yi na daƙile waɗannan annamiman mutane da suke nema su kama husuma a cikin ƙasarmu. Allah kare sojojinmu duka faɗin ƙasarmu. Allah ya ba su kariya, Allah ya ƙarfafa gwiwarsu, Allah ya kare magabatanmu, Allah ya kare shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. To wannan ayoyi da na janyo don su ƙara ba mu kuzari, ina gaya muku a halin yaƙi muke. Ayoyi ne ake janyowa na yaƙi. A cikin halin yaƙi ake. Wannan irin shi ne malamai ya kamata a yanzu su riƙa yi hudubobinsu na Juma'a, wanda suke a bisa kan fanni da aka ba su a cikin tahiyar wannan na harkar addini ko harkar, ba wani abu da yake da mahimmanci a yanzu kamar irin wannan faɗakarwar da muke yi. Ta hi komi mahimmanci, ta hi komi ratsa zuciyar al'umma da farkar da su daga barci. Ta hi duk wani irin conference da za a zo a zamana, za a yi shi ko da yaren Turanci wanda mutane ba su gane, kuma ba abin da zai ratsa zuciyarsu, su san da suna cikin révolution, su san da bisa kan abin addini ne suke, su san da addinin su ne ake so a rusa, su san da al'ummar su ce ake so a rusa, a musu da yaren da suke ganewa. Sojojinmu suna jin daɗi yanda muke ba su ƙarfin gwiwa suna saman fagen daga. Sojoji da dama sun kira ni sun ce, "Alhaji Bubakar, muna godiya.
Kana ƙara mu kuzari, kana ƙara ba mu espoir a cikin abin da muke yi. Sojoji wallahi suna kira na daga kowane sassa na Nijar, wanda suke saman hilin daga. Suna godiya, kuma su ma sojojinmu da yawa yanzu malamai ne. Da yawa sojojinmu malamai ne, makaranta Ƙur'ani ne. Yanzu babu zancen wannan. Al'umma ce ta musulmi, addininmu ne ake nema a ga bayan shi, al'ummarmu ce ake nema a ga bayanta. Don haka za mu fara ba da fatawa na tashi da gwagwarmayar, ita ce ake ce ma jihadin na kirki, wanda za mu yi mu kare addininmu, mu kare al'ummarmu, mu kare ƙasarmu. Wannan shine jinjina ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda a bisa kan gaban na wannan jihadi da muke na hudda ƙasarmu shine jagora, da duka mamba na CNSP, ministre na défense, chef d'état-major des terres da chef d'état-major Sallau Barmu, Salifu Modi, Mamman Sani Kiyau, da duka waɗannan su Tumba, duka ina miƙa muku gaisuwa, ku jajirce. Al'amura da yawa suna gabanmu, shi yasa kuka ga sojojinmu sun yi séance de tir shekaran jiya. Su ba ku kwatankwacin yadda halin da ƙasar take ciki. Sun haɗa kansu, Allah ya ƙara haɗa kansu. Ƙasar wannan a hannunku take. Kuma mu 'yan ƙasa amana ne ga ƙasar. Dole ne kowa sai ya zama soji na kariyar ƙasa. Wallahi in muka haɗa kanmu, Allah ƙasar mu sai ta huta daga ƙangin da take ciki. Kuma ba wani abokin adawa da zai ci nasara a gare mu. Magabata su haɗa kansu, 'yan ƙasa ku haɗa kanku. Duk waɗannan bara gurbi da suke nema su kama hargitsi, wallahi sai sun kaskanta. Na wajen, a wajen da wata alloba da musiba za ta ci su. Duk wanda suke kurce-kurce, mun ga duk abin da aka yi ta rubutawa. Ni kaina an yi ta turo mana ababe waɗanda dan a nuna mu cewa a to ai gashi, muka ce musu wannan kanku za ta ƙare. Wallahi summa tallahi, Allah bai barci. Kuma bayin Allah salihan bayu suna tashi suna gaya ma Ubangiji, duk wanda suke nema su kawo hargitsi a Nijar, insha Allahu sai kun yi kumya. Wanda suke rubuce-rubuce, duk inda ka laɓe kake rubutu, wallahi misilkin addu'o'i suna zuwa maka, sai ka gane kuranka. Allah ya san ka duk inda ka laɓe. Muna ta addu'a daga ko ina, muna sawa a yi addu'a ko ina, kuma he ta kai muku. Waɗanda kuke zuwa kuke haɗa kai don a kawo hargitsi, tunda ana nan ana bincike wannan duka abin da aka yi, ba yanda za a yi sai an samu hannun munafukai daga cikin 'yan ƙasar. Kuma insha Allahu za a yi maganin su, kuma Allah zai dammara ku. Insha Allahu Allah sai ya dammara ku. Don haka, Malam Umar, na ji saƙonka da ka ba da na cewa a ba da shawara a game da yadda a riƙa ba ku dama ku zo don ku samu abubuwan na sensibilisation, na mobilisation générale da za a yi, ku ci gaba da samun ƙauyuka da sauransu kuna yi. Insha Allahu saƙo wannan zai kai in Allah ya so yarda. Tunda wannan bayani da muke ko yanar gizo aka yaɗa shi, ina mai tabbatar ma duk Nijar ya isa wannan saƙo. Daga magabata har ƙasa, har wanda baka tsammani suke loko da loko, ko masu bukka uku, huɗu, biyar, 10, 30 a Nijar diya sun san wannan murya. Za su ɗauka su sa ta a cikin rediyo ma su yi rikoda a zo a shurara. Wannan shine babban yaƙin da muke yi. Allah ya kama mu. Don haka, insha Allahu, wannan saƙo da ka kawo, insha Allahu zai kai zuwa ga magabata in Allah so yarda. Kuma a ci gaba da addu'o'i, malamai alƙunutu a ci gaba da yin ta. Ba mu ba zama, na gaya muku, ba yau ba a cikin halin da ƙasar take, ba yau shugaban ƙasa kullum iya hutowa iya ƙara jan hankalinmu da nutsar da mu, amma da kwantar mu da hankali, ba don a tada mu hankali ba, don mu shirya. Saboda in muka shirya wannan, to shine zai ba mu kariya, kuma za mu daƙile duk wani abu na ƙalubale. Ba don wani a tsorata mutane ba, don a zaburar da mutane ne mu kasance al'umma mai ƙarfi, jarumar al'umma wanda abokan adawa ba za su ga ƙarshen ta ba. Wannan shine abin da yake gabanmu. Don haka Allah ya ce, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Ka'idodi ne na Allah na cin nasara. Kada ku yi rauni, Ana cikin wannan gwagwarmaya babu rauni. Shugaban ƙasa bai yi rauni ba, 'yan CNSP kakafkinsu ba su yi rauni ba, a tsaye suke, jajirtattun mazaje ne. Ina jinjina musu, mu ci gaba da sa su addu'a, Allah ya kare su. 'Yan ƙasa jajirtattu ne, mu ci gaba da jajircewa, resilience kin nan mu ci gaba da ita. 'Yan gwagwarmayar mu, Allah saka muku da alkhairi. Waɗanda duka jiya suka kwan dare, duka na gani, tare da su muka kwan, su Alhaji Tankama, Allah saka muku da alkhairi. Su Abdul Nasir Saidu, Allah saka muku da alkhairi. Su Malam Umaru, duka waɗannan dukanku da wanda suke nan, su Hashimu, su Sokarat, su Ataka, ina ƙara miƙa muku sahihiyar gaisuwa da jinjina ta musamman. Allah ya ƙara kama mu. To Allah ya ce kadda ku yi rauni, don haka ba za mu yi rauni ba. Kafirai suna so mu yi rauni, abakan adawa suna so mu yi rauni, don haka ba za mu yi rauni ba. Da ƙarhin Allah muke tahiya. Wala tahinu, kar ku yi rauni. Wala tahzanu, kada mu yi bakin ciki dan 'yan ta'adda sun kama wani hare-hare da wani mi je sun je sun nemi su kama hargitsi a can. Insha Allah wannan ba zai raunana mu ba, zai ƙara mu ƙarfi ne. Wannan wani abu ne wanda zai ƙara sa al'umma mu ta faɗaka, mu haɗa kanmu. Kuma duk wanda zai nema kama hargitsi, mu yi maganin su. Masu neman su kama rabin kai a cikin al'ummar mu, in wani bala'i ya zo, kakafkin mu al'ummar ce za a shahe mu. To wa'annan maƙiya ƙasa ne. Duk masu nema su kawo division kowace iri ce, to maƙiya wannan ƙasar ne. Waɗanda suke rubuce-rubucen su ƙasashen waje, addu'o'i za su iske su. Billahi lazi ba za su yi kyakkyawan ƙarshe ba insha Allah. Ana ta musu addu'o'i, ba za su kai labari ba. Wannan ko damuwa mu ban mai, insha Allah ba su kai labari, tunda ba wanda ya cuce su a ƙasar. Ƙasa ce ake nema a huddo ta daga cikin halin kakanaki. Kuna ga ci gaban da muka samu a shekara 2. A haka waɗansu suke so su zo su maida mu baya, suke tsammani Allah zai ba su nasara. Wallahi ba za ku ci nasara ba insha Allah. Allah iya tare da mai gaskiya. Azzalumai wallahi ba za ku taɓa rabauta. Dan haka wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ku ne Allah zai ɗaukaka a saman waɗannan kaskantattu in dai mun riƙe imani. Dan haka ka'ida sallah a tsaida ta, ta nafila a riƙa yi da dare. Uwayenmu da kuke da ƙoƙarin sallah, na sani da daddare ku riƙa sa ƙasashen na addu'a. Diya tsakinmu suna son wannan mulki, ku yi ta sa su addu'a, har yara suna so, ku yi ta sa addu'a. Addu'o'in yara da tsaffi Allah iya karɓa. Ku yi ta sa mu addu'a insha Allahu, ku sa ƙasar mu addu'a. To shine Allah ce ku ne sama da su waɗannan abakan adawa, Allah zai ba ku galaba. Kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki don wani abu ya same ku. Za su yi ta cutar da mu, amma kawai ne sarar da mu, kalmi bakin ciki. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Lalle Allah zai dora ku saman su in dai kun dajirce, kun tsaya ga Allah. Shine mu tsaya ga Allah, mu riƙe gaskiya, mu riƙe amanar ƙasar mu. Waɗanda aka ma amanar ƙasar, ku riƙe amanar juna. Kada tunda duk abin da kake gani dan adam shaidan yake yaudarar shi, ko a je a kawo wani daga ciki a saye shi, a ce a gwada mishi duniya, kar duniya ta ruɗe ku. Wallahi duk waɗanda suka jajircen wannan, wallahi yau a cikin ƙasar wannan tarihi ba zai mance ku ba. Kuma wannan abin da muke, in muka mutu a saman shi saboda kariyar addininmu da ƙasarmu, to wannan da al'ummarmu, to wannan ka tabbatar da wannan shine kayi jihadi na gaske. Kuma insha Allahu in ka mutu a bisa kan wannan kare addininka ne da ƙasarka da al'ummarka, to insha Allahu ka shahada. Saboda haka Allah ya ce ku yi ribaɗi, ku tsare ƙasashenku saboda kafarai ko abakan adawa. In kuka mutu a nan kun yi shahada. Shine Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu subiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kai imani, ku yi haƙuri kuma ku yi arriba. Arriba shine sojoji, sojoji na addini. Sojojinmu sojojin addini ne, sojojin musulunci ne, ba na kafirci ba ne. Don haka duk sojinmu da ya mutu, insha Allahu ka shahada. Duk arne da muka kashe, ɗan ta'adda, ko da ɗan cikinmu ne, ya zama kafiri, saboda shi ya ɗauki makami ne don ya zo cutar da al'ummar shi. Wallahi duk wanda ya mutu, na rantse da Allah, waɗa ce ta Allah ba tawa ba, ayoyin na ta janyo muku su anan, ya mutu kafiri. Kuma dama Allah ce in an kama shi a kashe shi. Ku kashe su in kun kama su, ku kawar da su daga ban ƙasa. Hukunci ne na Allah. Ayan nan kun santa, na ta janyo ta. An yi qattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Haka Allah ya hudi. Taw dan haka Allah sai ya ce mu kuma a cikin Qur'ani: walan yaj'alu Allahu lil kafirina walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Lalle Allah bai dora kafirai saman mummunai. Mu tabbatar mu ƙara washin imanin mu, to Allah zai ba mu nasara saman su. Walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa dora kafiri saman mummuni kawai haka, sai dai in mu muka yi sakaki, muka bar duka matakan da Allah ce mu bi na cin nasara. Mu riƙe addini, imani, amana junanmu, insha Allahu Allah zai ba mu galaba. Wannan ta'addanci sai ya kasance tarihi a Nijar, sai 'ya'yanmu da jikokinmu sun ba da labarin wannan abin da muka yi, insha Allahu. Don haka sai Allah ce su wa'annan kafirai da suke nema su firgita mu ko su tsorata mu, wallahi ba su isa ba. Allah ce su ne allazina qala lahum nasu innan nasa qad jama'u lakum. Lokacin da manzon Allah yake fuskantar kafirai, sai ake ce ma mummunai, ku ji tsoron su, ga su nan wa sun tattaro 'yan ta'adda da waye, za su zo su ka ƙarshen ku, za su kai muku hari, za su yi kaza. Sai Allah ce ku damu da su, wannan taron banza ne. Fakshahum. Sai a lokacin nan abin sai ƙara musu imani, tunda irin wannan munafukai kamar yanzu irin waɗannan les apatrides la, su ne waɗannan allazina qala lahumun nasu. Ai wa'ansu sun fara sa a bisa kan Facebook ko saman WhatsApp, munafukai wanda zaka gane maganganun su. Za ka ga group na WhatsApp wajen 1000 personnes ko 600 ko 700, babu reaction ko guda. Jiya an yi ta sa ni cikin irin wannan group kin, wani za ka ga da sunan wani kamar su suna wannan kin CNSP ne ma ko wani wane ne, munafukai ne, kuma duk Allah zai huddo su insha Allah. Ko ka ji wani an ce wani gashi da suna Pan-Africanist waye kaza kaza kaza, kuma yawanci zaka samu duk 'yan bokon waɗannan ne aƙida. Wallahi summa tallahi sai kun kaskanta, sai kun walakanta insha Allah. Kar Allah ke ganin ku, in kun ɓoye kun yi camouflage cikin mutane, da safe ana tare da ku, da daddare ba a tare da ku, Allah sai ya walakanta ku insha Allah. Addu'a ba za ta bar ku ba, addu'an nan ta san duk inda za ta kama ka, insha Allah za ku walakanta. To su ne allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. Wana hukai kenan, ga jama'an nan, ga 'yan ta'adda sun je Niger sun kai hari, za su yi kaza, za su yi waye, mene ne yake faruwa, kaza kaza. Haka ake kira na Alhaji Bubakar, lahiya, me yake faruwa? A lahiya, alhamdulillah. Eh, alhamdulillah. Abinda muka ce, mi muka ce, yanda Allah ya umurce mu, da aka gaya ma wa'ancan mummunai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum, mi suka ce da aka ce ku tsorace su? Fakshahum, ku ji tsoron su, ga in ta'adda nan za su kawo muku waye kaza kaza. Fasadahum imanan, sai abin ya ƙara mu ƙarfi. Yan CNSP suka ƙara ƙarfi, shugaban ƙasa sai ƙara ƙarfi, 'yan ƙasa suka ƙara zabura. Ai kamar yanzu kun mu allura ne ai na mu tashi. Wannan abin da kuka mu, wannan abin da su maƙiyan suke nema sun mumu, wannan sun ƙara mu imani da ƙarfi. Fazadahum imana. Mi muka ce? Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai muka ce Allah ya isar mu komai. Tun jiya muka ta tura musu Allah ya isar mu komai, kuma duk wanda za su zo su yi ta ta'addancin, Allah zai ka ƙarshen su. 'Yan ƙasar mu muke jan hankali, duk wanda ya yarda yake shiga cikin wannan abun, wallahi sai ya kaskanta, kuma a ƙarshen ta zai mutu kafiri ne insha Allah. To wannan shine Allah ya umarce mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muka faɗi haka nan, kuma Allah sai ya ce duk wanda suke wannan, fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fazlin, za su huta victorieux, za su huta wanda za su ci galaba, su ci nasara. Fanqalabu bi ni'matin minallahi, za su huta daga ni'ima ta Allah, wa fazlin, da falala ta Allah. Allah zai kawo mu kwanciyar hankali, zai ƙara mu buɗin arziki, zai ƙara kama mu mu kakkashe su wa'annan kafaran da 'yan ta'addal da duk wanda suke goyon bayan su insha Allah. To shine Allah ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fazlin lam yamsashum su'un, kuma ba wani abu na cuta da zai same mu insha Allah. Ƙasar mu ba za ta tarwatse ba. Niger he ta yi cara, Niger he ta samu incin kanta. Horon shi tana so ko bata so, bi iznillahi ta'ala, horon shin nan ba za ta ƙara dawowa ba ta mallake mu insha Allah. Ƴaƴa ne na Niger yanzu ta ci karo da su, ta ci karo da irin shugaba kamar Général d'armée Abdulrahman Tchiani da sojoji irin makarraban shi su Salisu Modi, su Sallau Barmu, su Sani Kiyau da duka waɗannan sojoji namu, kuma ta ci karo da irin 'yan gwagwarmaya irin su ko sai mun faɗi. To wannan abari ko taw, Allah ka samu dace. Dan haka Allah ka taimake mu. To shine Allah ya ce wattaba'u ridwanallah, sai muka bi yarda ta Ubangiji, mu yarda da Allah.
Wattaba'u ridwanillah, mun bi yardar Allah. Don haka kullum muna sa muku akan révolution ake, dole sai an alakanta révolution da imani. Ita ce mutum ya san in ya mutu ya mutu da imanin shi da sauransu. Duk wani abin da za a ka a alakanta maka shi da wani démocratie ko wani, ba za ka taɓa zuwa ka mutu saboda shi. Amma wannan abin da muke shine jihadi na kirki, shine waɗannan haraka wanda aka ba da na refondation. Wannan ministère kin su yi aiki bisa kan harkar refondation, a alakanta ta da imani da addini. Wanda aka ba wannan kafar, wannan tabbas wannan ita ce babbar kafa ta tsaye da kafar refondation. 'Yan ƙasa su san ina ne alƙibla, wace irin ƙasa ce ake so a gada musu, mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu. To wannan shine zan ci gaba a bisa kai irin wannan fashin baki na alƙibla ta refondation, yadda za ta yi réussir insha Allah. Don haka wattaba'u ridwanullah, sai muka bi yarda ta Ubangiji. To wannan shi kuma Allah in ka bi yarda shi, wallahu zu fadlin azim, Allah zai buɗe muku falala da dama, ya ba ku arziki, ya ba ku kwanciyar hankali, ya ba ku galaba da nasara bisa kan abokan adawanku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci nasara bisa kan kafirai. Addinin Musulunci sai da kai ko ina a bangon duniya. To haka Nijar za ta yi cara a duka bangon duniya insha Allah. To wannan shine nasiha da jan hankali da na fito in yi don in ƙara ba sojojinmu kuzari da 'yan ƙasa kuzari, kuma da mu ba waɗannan manahukai wanda suke tare da Faranshi, wanda suke nema su kare manuwar waɗansu 'yan siyasa da suka rasa wani ɗan abinsu na lasa na gidan duniya wanda bai taka kara karya ba, su gane cewa wallahi Allah halaka da bone zai nan iya nan zai ci musu insha Allah, kuma ba za su yi nasara ba insha Allah. To wannan shine abin da na fito don in ƙara tabbatar ma, in ƙara jinjina ma gwamnatinmu ta CNSP, in ƙara ba su goyon baya, in ƙara jinjina ma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani da duka sojojinmu da 'yan ƙasa 'yan gwagwarmaya waɗanda suka jajirce, kakafkinku 'yan gwagwarmaya na wannan kafa Ahalin Riyadus Salihin, wadda na ce muku wata kafa ce mai ɗimbin alkhairi da albarka, tunda abin da ake a cikin wannan kafa jihadi ne ake yi, kuma ta ƙumshi 'yan gwagwarmaya masu alkhairi waɗanda suke na kariyar ƙasa, ba waɗansu irin 'yan jabin 'yan gwagwarmaya ba ko jabin waɗanda kawai su wani abu ne suke nema. Don haka waɗannan duka insha Allahu za a gansu tsirara in Allah so yarda. Duk manahukan nan ku ci gaba da surfafa musu addu'a. Muna ci gaba da addu'a. Duk wanda yake nema ya kawo cikas, manahuki na ciki ko na waje, Allah ka walakanta su, Allah ka dammara su dammara, kuma Allah ka sa su kasance kaskantattu duniya da lahira, Allah ka san su. To don haka zan dakata daga nan. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.